To Allah ramma, yau ma muna da mangara, ɗauko mana Sahihul Bukhari.
To.
Ɗauko Sahihul Bukhari. Wato yau ɗaya. Yau mangara mu za mu shiga wani babi ne a cikin Sahihul Bukhari.
To.
A ɗaga shi haka yake, Alam Bashir kwamfuta. Ga Sahihul Bukhari. Inda za mu shiga shine wai wani babi ne a cikin Sahihul Bukhari. Babin wai sunan shi babu fadl faqari. Wato babi ne na falalar talauci.
Za a karanta shi da lalura kawai.
Babu fadlil faqari, wai babi ne na falalar talauci, irin yadda talauci yake da falala shine ake bayanin shi anan. Bari ka ji da wanda suka fara. Ka shiga cikin Sahihul Bukhari al-mujalladu thalis hadisi na 6454, wai qalat an Aishata, Aisha qalat ta ce, ma shabi'a alu Muhammadin munzu qadimal madinata min ta'ami burrin thalatha layalin tiba'an hatta qubida. Wai iyalan gidan manzon Allah, wai tun da aka zo Madina, daga manzon Allah wayo hijira ya dawo Madina, wai ba su taɓa cin ƙayataccen abinci kwana uku jere da juna ba har manzon Allah ya gama rayuwar shi ya koma ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. To tambayar da zan yi, shin ku wannan hadisi da Allah wani sako yake isarwa?
Ƙwarai ko.
Idan kuma wannan abun sunna ne, yaya ba ku yi? Ga dai hadisi ne kwance cikin Sahihul Bukhari.
Ƙwarai ko.
Kuma idan aka ce wai falala ta talauci, to me yasa kuke roƙon rufin asiri a wurin Allah har kuka dage kuma kuke neman kuɗi? Duk wanda ya samu dama yanzu cikin ku zai sai mota, zai yi tafkeken gida, zai yi abubuwa na kecere ni, amma kuma ga falalar talauci cikin Sahihul Bukhari. Ba ku san falala ne kawai akai? Eh? Mu dai fatan mu Allah ka wadata mu kuɗi masu yawa masu albarka, manya-manyan motoci, manya-manyan gidaje, mata masu kyau masu imani, aljanna ɗiba horko. Amma kuma yanzu wannan hadisin dai ban ga kuna aiki da shi ba. Kuma kakkamance dama shi Bukharin nan, ka san su ne suka kawo cewa fa manzon Allah ya rasu ya bar bargonsa jingina wurin Bayahudi. Kamar yadda hadisin shi yana can 2916, shine aka ce tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin bi 30 sa'an min sha'irin. Cewa wai har ya rasu bargon shi na jingina wurin Bayahudi, kuma ya anso tiya kamar a ce kwano 30 na abinci.
Ƙwarai kuwa.
Kamar a ce ya anso kwanon masara 30 ya ba da bargon shi jingina. Yana daga cikin falala ta talauci. Shi yasa wata magana in an yi ta ai sai ka rasa to wai menene amfanin yin ta. Kamar yanzu hadisin jiya da muka karanto, bari ka ji wani abun mamaki dangane da shi wancan hadisi. Ka san jiya mun karanto hadisi na cikin Sunan Tirmidhi na 326 ko, wanda ya ce sahabbai wai sun taru, Abdurrahman bin Aufin shi ya daha masu giya suka sha suka yi tatul har suka zo sallah, suka ɓace a cikin sallah, suka rikice, aka gaza karatun sallah ma. Kuma aka ce shi wannan wai hada Aliyu aka yi abun, wai shi Sayyidina Aliyu shine ma ya jagoranci sallah bayan sun sha giya. A ƙaryar da ke akwai cikin Sahihul Bukhari. To baka san wani abun mamaki ba, akwai abun da na faɗa wani zai mamaki, da na ce kuma lokacin ayar hana shan giya ta sabka suka yi wannan abun, wani sai ya ga kamar ƙarya kai. Wallahi malam, magana na haka take. Yadda suka tsara abun, sun ce ayoyin hana giya sun zo ne kashi kashi har kashi huɗu. A cikin Suratul Nahli akwai wa min samratin nakhili, sun ce nan labarin giya ne, duk da wannan aya ba ta yi magana giyan ba, amma su a fassara su zan bi maka. To daga nan sai suka ce sai aka saukar da wa yas'alunaka an, babu wa aurin yas'alunaka anil khamri wal maisir. Da aka saukar da yas'alunaka anil khamri wal maisir, wai nan ma dai sahabbai wai ba su bar shan giya ba, duk da cewa gashi an ce kulfi ma ismun kabirun, akwai babban laifi. Wai shine sai suka shata shine lokacin sallan nan, shine sai aka saukar da wai aya ta 3, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. To ba su bari ba sai da aka saukar da aya ta 4, shine can ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru, can ƙarshen ta da aka ce fajtanibuhu, sai suka ce in tahaina in tahaina. Kenan kaga sanda suka sha giya suka yi sallaifa, an saukar da qul fihi ma ismun kabirun, an saukar da inda aka ce babban laifi ne. Na ce maka ba sahabi wanda zai ga an ce ma abu ismun kabirun babban laifi kuma ya je aikata wannan abu.
Gaskiya ne.
Kuma alarma idan ka je Ibnu Majah shi kuma.
Hadisi na 3980, shi kuma sai ya ce akwai mutane guda 10 an tsine masu waɗanda suka yi mu'amala da giya. Daga cikin waɗanda aka tsine ma, bari lissafo maka su. Na farko, bari mu karanta lafazin hadisin cewa ye qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce lu'inatil khamru, wato ala asharati aujihin, wato an tsine wa waɗanda suka yi mu'amala da giya, ga sunan mutum 10. Na farko, bi ainiha, ita asalin giye an tsine mata albarka ce ɗaya.
Ɗaya.
Wa asiriha, da kuma wanda yake sarrafa giya an tsine mashi albarka.
Biyu.
Sai aka ce wa mu'tasiriha, da wanda aka sarrafa mawa, wa ba'iha, da kuma wanda yake sai da giya, wa mubta'iha, da kuma wanda aka saida mawa, wa hamiliha, da mai dakon giya, wal mahamulati ilaihi, da kuma wanda aka yi madakon, wa akili samaniha, da wanda ya ci kuɗin giya, wa sharibiha, da wanda ya shata, wa saqiha, da wanda ya ba da aka sha.
10.
To kuma ga sahabbai kun ce sun sha giya.
Kuma lu'ina ta tabbata.
Kuma ga tsinuwa an yi magana kai. Ai shi yasa ina tabbatar maka, shi yasa kaji ina cewa wani abu yake kamar gidan giya ake zanna ana shirya shi, dan wannan abun ba na masu hankali bane.
Na hankali ba ne.
Duk wanda ya liƙa masa habbai wannan mummunan abun, to billahi azim bai ganin mutuncin musulunci kwata kwata. Dan shi musulunci kana cire sahabbai ka cire annabi, ba shi kenan magana ta ƙare ba.
Shikenan.
Ya tashi daga aiki. Allah shi kare mu.
Amin.
Saboda ka alaramma.